Shugabannin ƙungiyar ECOWAS sun ba da umarni ga dakarun sojojin ƙungiyar da su ɗaura ɗamarar kai yaƙi Nijar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar. Sai dai gamayyar ƙwararru 'yan Najeriya ta yi kira da abi matakin sulhu kan Nijar ɗin. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ke zamanta a Kano ta soke zaɓen Honorable Mukutar Umar Yarima mai wakiltar mazaɓar Tarauni a majalisar wakilai saboda amfani da takardun shaidar kammala karatu na bogi. Ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta ƙasa Ipman ta ce muddin farashin dala zai ci gaba da hahawa, haka shi ma farashin man fetur zai ci gaba da tashi. Waɗannan da ma wasu na nan tafe ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Basiru Ibrahim Garu ke muku sallama ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39, mu kuma muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haki ga hakin nasa. Shugabannin ƙasashen ECOWAS sun ba da umarni ga dakarun sojojin ƙungiyar da su ɗaura ɗamarar kai yaƙi Nijar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar. Sanarwar da Umar Ali Tore, shugaban hukumar ECOWAS, ya karanta bayanan taron sirrin da suka gudanar da shugabannin ƙungiyar wanda suka bijiro da batun dakarun kota kwana na ECOWAS da yiwuwar tilastawa Nijar aiki da ƙudurorin ƙungiyar ƙasashen. Sun cimma wannan matsaya ce yayin taron gaggawar da suka gudanar a yau Alhamis a birnin tarayya Abuja. Cikin sauƙi ba za a iya fayyace ƙarara akan umarnin yana nufin dakarun sojan ECOWAS za su aukawa Nijar da yaƙi ne, ko za su ɗaura ɗamara su zauna cikin shirin kota kwana. Tun da farko ECOWAS ta baiwa sojojin da suka yi juyin mulkin wa'adin kwana 7 da su mayar da shugaba Bazoum da suka hamɓarar daga mulki ko kuma su fuskanci matakin amfani da ƙarfin soji. Shugabannin sun ce sun yi nazari kan rahotannin jakadun da suka aika da kuma muhawarar cikin gida cikin tsanaki akan shawarwarin da manyan hafsoshin tsaron ECOWAS suka bayar da kuma sauran bayanai da hukumomin ƙungiyar ƙasashen suka gabatar. Sun kuma nanata Allah wadai da juyin mulkin Nijar ɗin da kuma ci gaba da tsare shugaba Muhammad Bazoum. Ƙungiyar ta ce za ta tabbatar da ganin ana aiki da duk ƙudurorinta kuma har yanzu ƙofar ta a buɗe yake. Har kazalika sun gargaɗi waɗanda suke cewa sun kawo cikas ga ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya a Nijar su guji yin hakan. Da safiyar Alhamis ne shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamman suka buɗe taron gaggawa a birnin tarayya Abuja a ƙoƙarin suna yanke shawara ko za su yi amfani da ƙarfin soji ko kuma hanyar diflomasiya da nufin maida Nijar kan tsarin dimokuraɗiyya bayan juyin mulkin watan Yuli. Makonni 2 kenan da dakarun fadar shugaban ƙasa da suka hamɓarar Muhammad Bazoum daga kan mulki tare da tsare shi a wani al'amari na juyin mulkin soji na baya-bayan nan da ke naso a faɗin nahiyar Afirka. Shugabannin da suka isa birnin tarayya Abuja domin yin wannan taro sun hada da shugaban ƙasar Saliyo da shugaban ƙasar Gini Bisau, sai shugaban ƙasar Burundi da shugaban ƙasar Kwadebuwa da shugaban Murtaniya, sai shugaban ƙasar Ghana da na Senegal da Benin da kuma shugaban Najeriya kana shugaban ƙungiyar ECOWAS Bola Ahmad Tinubu. Sai dai wannan na zuwa ne lokacin da wata gamayyar ƙwararru 'yan Najeriya take kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi taka tsantsan wajen ɗaukar matakin mayar da jamhuriyar Nijar kan turbar demokuraɗiyya bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. A wata buɗaɗɗiyar wasiƙa ga gamayyar ƙungiyar ta aika wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, ta ce akwai buƙatar Najeriya ta zama mai sara tana duban bakin gatari game da matsayarta akan abin da ke faruwa a Nijar, musamman bisa la'akari da daɗewar dangantaka mai kyau tsakanin ƙasashen guda biyu aminan juna. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu dai shine ke jagorantar ƙungiyar raya ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS da ta baiwa sojoji masu mulki a Nijar wa'adin kwana 7 don su mayar da mulki ga hannun hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Kamar wancan ta ƙunshi ɓangarori daban-daban na rayuwa ta bi sahun ECOWAS da sauran ƙasashen duniya wajen yin Allah wadai da juyin mulkin da aka yi a Nijar, amma ta ce hanyar laluba ta fi dacewa a bi wajen warware wannan matsala. Ta jaddada goyon bayanta da yin amfani da sarakuna da malaman addini da kuma ƙungiyoyi wajen tuntuɓa tsakanin sojojin da suka ƙwace mulkin a Nijar don kaucewa duk wani abu da zai ta'azzara rikicin.
Haka kuma gamayyar ta fargar da shugaba Bola Ahmad Tinubu akan buƙatar inganta hanyar fitar da bayanai game da matakin da ake ɗauka a kan Nijar don kaucewa faɗawa tarkon masu yaɗa labaran bogi akan matsayin Najeriya da ma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ga wannan dambarwa. To wannan kenan. Ƙungiyar dalalan man fetur masu zaman kanta ta ƙasa wato Ipman ta ce muddin farashin dala zai ci gaba da hahawa, haka shi ma farashin man fetur zai ci gaba da tashi. Shugaban ƙungiyar Mr. Chinedu Okoronkwo ne ya bayyana hakan ga manema labarai a wani martani kan raɗe-raɗin da ake yaɗawa cikin al'umma na yiwuwar ƙarin farashin kuɗin man fetur ɗin. Kazalika Chinedu ya ƙara da cewa ƙaruwar farashin mai a halin yanzu ya taƙallaka ne da yadda kasuwar canjin dala ta Amurka ta kaya. A don haka kowanne ɗan Najeriya ya fahimci yadda lamarin yake. Baya ga wannan ya ƙara da cewa a yanzu gwamnati ba ta da ikon ƙayyade farashin mai illa kasuwar canjin kuɗi. Domin kuwa ana shigowa da man ne da dalar Amurka, ba wai kuɗin Najeriya ba, wanda aƙalla darajarsa ke daɗa faɗuwa wanwas. Sai dai babu wata mafita ga wannan sha'ani illa gwamnatin Najeriya ta ƙara ƙoƙari wajen samar da iskar gas ɗin da motoci ke amfani da shi. Idan dai za a iya tunawa dai, gwamnatin tarayya ta ƙara kuɗin man fetur ɗin ne cikin wata 2, wanda a yanzu ma ake tsammanin zai haura farashin da ake sayarwa a Najeriya na naira 617 zuwa nan gaba kaɗan. Tun bayan janye tallafin man fetur ɗin ne dai harkokin sayar da sayarwa ya shiga garari, lamarin da ya sanya rayuwar 'yan ƙasa cikin mawuyacin hali. To wannan kenan. Kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe da ke zamanta a Kano ta soke zaɓen Honorable Mukutar Umar Yarima mai wakiltar Tarauni a Majalisar Wakilai ta ƙasa saboda amfani da takardun shaidar kammala karatu na bogi. A hukuncin da alƙalan kotun uku suka bayar, sun ce sun samu Yarima daga gabatar da takardun kammala karatun firamare na bogi. Don haka kotun ta umarci hukumar zaɓe ta ƙasa ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Honorable Hafizu Ibrahim Kawu a matsayin wanda ya lashe zaɓen. A baya dai jami'in sanar da sakamakon zaɓe na mazaɓar Tarauni a zaɓen da ya gabata, Garba Galadanci, ya sanar da Yarima a matsayin wanda ya lashe zaɓen bayan samun ƙuri'u 26,273, ya kuma doke Honorable Hafizu Kawu na jam'iyyar APC wanda ya samu ƙuri'u 15,931. Daga baya kuma Kawu ya shigar da ƙara inda ya ƙalubalanci sakamakon zaɓen bisa zargin gabatar da takardun bogi daga ɓangaren wanne ya nasara. To wannan kenan. Wannan da haka za mu dawo jihar Jigawa domin leƙawa sabuwar kasuwar Dutse. A baya dai masu saurare kuna sanar da cikumar ɗada dambarwar da ke faruwa a kunshin shugabancin ƙungiyar 'yan kasuwar ta Dutse, wanda 'yan kasuwar da ke zaune a sabuwar kasuwar Dutsen suke zargin ana haɗa baki da kunshin shugabancin wajen yi musu ture kaza ɗebe kwai. Masu saurare kuna sanar da irin shekarun da 'yan kasuwa suka kwashe sama da 10 suna ƙoƙarin raya wuraren kasuwancin nasu. A wanne tudu wanne gangare sai ga wasu masu shinkima shinkimar riguna sun shigo kasuwar tasu suna tsaga wajen sana'ar tasu suna cefanarwa wasu, abin da suke ganin cewa kamar ba mulkin demokuraɗiyya ake ba a nan jihar ta Jigawa. Hakan ce ta ja hankalin mahukunta har ta kai jallin an tumɓuke wancan kunshin shugabanci da kuma naɗa shugabancin riko na wata 3 domin a magance matsalolin da suke faruwa a kasuwar ta birnin Dutse, kamar yadda shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwar ta Dutse, Nuhu Usaini, ke bayyanawa.
Nuhu Hussein, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa ta Dutse Local Government. Makasudin wannan taro namu na yau shine mun karɓi ƙorafe-ƙorafe da yawa, wannan ya sa muka zauna muka tattauna don ganin me ya fi dacewa don a samu maslaha, a samu cikakken haɗin kan 'yan kasuwa na Dutse don ci gaban kasuwanci da kuma al'ummar mu baki ɗaya. Saboda haka wannan ƙungiyan ta ƙaramar hukuma da haɗin gwiwar shugabancin 'yan kasuwa na jihar Jigawa, bayan rusa wancan kwamiti kuma ya gabatar da shugabannin riko a wannan karamar hukuma. Na ɗaya akwai Muhammad Sa'id Bakin Jeji a matsayin ciyaman. Akwai na biyunsu shine Alhaji Yahuza Mai Doya a matsayin vice chairman. Na uku akwai Alhaji Musa Ibrahim wanda ake ma inkiya da Alhajiyo a matsayin sakatare. Wannan ƙungiya ta cikin sabuwar kasuwar Dutse wato za su tabbatar da zaɓen wannan shugabanni wanda za su gaba da gudanar da shugabanci a wannan kasuwa ta sabuwar kasuwar Dutse.
Bayan bayyana jawabin tafiyar ruwa da kunshin shugabancin 'yan kasuwar ta Dutse bisa wasu zarge-zarge, sabon shugaban ƙungiyar ta 'yan kasuwar ta Dutse, Muhammad Sa'idu Bakin Jeji, ya bayyana irin ayyukan da ke gabansu da kuma hanyoyin da za su bi domin warware wancan matsala da ake zargi.
Bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya zaɓe mu a matsayin wannan shugaba na wannan na riko na wannan kwamiti, ba don iyawarmu ba, saboda zaɓi na Allah ne. To, sunana Muhammad Sa'idu Bakin Jeji, tsohon ciyama na teloli na ƙungiyar teloli na karamar kuma Dutse. To, zan yi addu'a ga wannan kwamiti da muka samu kama ciki kan cewar Ubangiji Allah ba mu riko, Allah ya riko da hannunmu domin aikatar da aikin da ya kamata mu yi, kuma sannan muna neman haɗin kan magoya baya, don duk gunda ka san wani shugabanci in ba haɗin kan magoya baya, to wallahi ba zai taɓa samun abin da ke buƙata ba. To alhamdulillahi, wannan ba yawan ba ce, Allah ne tabbatar. To muna roƙonsa Ubangiji Allah ya sa ya ba mu damar aiwatar da daidai a wannan tafiya tamu. Kuma nan ba jima ba insha Allah, bayan an maje daga wannan, insha Allah za mu zauna da shawaran mu memba ɗinmu da muka aka gabatar da wannan kwamiti, insha Allah mu ga mun fara tsare-tsaren da ya kamata mu ga mun yi domin gudanar da abin da ya
Sabon shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Dutse kenan, Muhammad Sa'idu Bakin Jeji. To har yanzu dai a iya cewa tana sama tana dabu dangane da dambarwar da ke faruwa a kunshin shugabancin 'yan kasuwar jihar Jigawa. Ko da a yau ma mun karɓi bakuncin wani ɗan kasuwar, Yahaya Harka, da ke kasuwanci a sabuwar kasuwar ta Dutse, wanda ke mamakin wata magana da ya ce shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar jihar Jigawa ya yi yayin miƙa wancan shugabanci.
Na ji tsohon shugaban 'yan kasuwa ya fito yana wasu kalamai wa'anna wannan abin ya ba wa ɗan jihar Jigawa mamaki. Domin mu a matsayinmu na wa'anna muka sauke shugaban 'yan kasuwa na jihar Jigawa, muke dab da yin zaɓe. Muka ji shi yana gaya wa wasu cewa wai su yi amfani da shawarwarin mutane, ko kuma a'a, ko mutum bai kai su ba, in ya ba su shawara su ɗauka.
To amma Yahaya Harka me laifi a matsayinsa na jagora ya ba da shawarar da za ta kai al'umma tudun
Abin da muke so mu tambaya shine, shin dama shawara tana da amfani ake baka baka ɗauka? Shin dama kana da tunanin cewa za ka ba wa wasu shawara, amma kai idan an baka kake watsi da wannan abun? To abin da muke so mu tabbatar maka shine, mu dai 'yan kasuwar jihar Jigawa muna dab da yin zaɓe, kuma shugaban da za mu zaɓa wanda zai wakilci 'yan kasuwa baya buƙatar shawararka, ba ma so kuma ya yi mulki irin naka. Don haka muke so mu ƙara tabbatar maka da cewa mutukar cewa dama da kayi aiki da shawara, da baka tsinci talatar ka a Laraba.
To amma Yahaya Harka, wai laifi ne idan na gaba ya ce ba daga na gaba ake ga zurfin ruwa ba?
A'a, ya kamata duk abin da zaka yi ka faɗa wa mutane abin da zaka iya, ko kuma a'a, abin da mutane suke zato ka kamanta a kansa. Mutumin nan ya zo mun kaddamar da shi a matsayin ya zo ya riƙe mana shugabancin nan na ɗan ƙaramin lokaci. Yau shekara 8 muna bibiyarsa, kuma duk abin da ya yi a cikin mulkin nan ba dakala ce. Babu wani abu da zaka ɗauka wannan idan ka miƙa wa kare zai sansana.
To amma me yasa kuka bar shi a tsawon shekara 8 in dai magana
Abin da ya sa muka bar shi, ina mai tabbatar maka wasu abubuwa ne, kuma abubuwan sun zo ƙarshe. Don haka muke so mu ƙara tabbatar wa 'yan jihar Jigawa su tsab su hirya tsab, lokaci zai yi da za a zo a yi zaɓe, kuma in Allah ya so ya yarda za mu zaɓa wa 'yan kasuwar jihar Jigawa shugaban da zai tsaya ya musu mulki irin wanda ya dace da su. Don haka muke so mu ƙara tabbatar wa duk wani mutum da yake tunanin zai taimaki 'yan kasuwa ya samu sarkin kasuwa wanda mu hi muka sani a matsayin shugaba na 'yan kasuwa na jihar Jigawa. A jihar Jigawa babu shugabanci. A kasuwanci dai na ƙaramar hukumar Dutse akwai shugabanci, amma ina mai tabbatarwa duk wani mutum da yake tunanin cewa a jihar Jigawa akwai shugaban 'yan kasuwa ya ajiye wannan lissafin.
Kai ka sauke?
Mun sauke shi, kuma lokaci zai maganar mu magana muke ta 'yan kasuwa.
Ai kai kaɗai zai yanzu kake
maganar da ake yi, ina mai tabbatar maka 'yan kasuwa ne suka ce ba su yarda da shugabancin ba. Mu kuma muka ce mu za mu wakilce su, mu zo mu yi amfani mu yi magana da yawunsu, mu tabbatar wa duniya cewa babu shugaban 'yan kasuwa na jihar Jigawa. Kuma lokaci zai yi za mu yi zaɓe, za kuma a tabbatar da cewa an zaɓi shugaban da zai karɓi shawarwarin mutane, an zaɓi shugaban da zai tsaya wa mutane adalci, an zaɓi shugaban da idan gwamna ya ba da kuɗi a bawa 'yan kasuwa zai je gurin duk ɗan kasuwar da yake jihar Jigawa.
Yahaya Harka kenan, ɗaya daga cikin matasan da ke kasuwanci a sabuwar kasuwar Dutse, kuma suka jajirce sai an musu adalci. Da haka mu koma layin 'yan martani, Inda muka karɓi bakuncin kawu KKRK Birnin Kudu da ke mamakin wasu maganganu da wasu abokan birminsa a siyasance ke yi kan irin rabon kayan tsaya da kafarka da tsohon sanatan Jigawa ta Tsakiya, Sanata Sabo Muhammad Nakudu ke yi a makon da muke ciki.
Na farko zan yi wa Sabo Muhammad Nakudu godiya da irin ƙoƙari da ya yi, ya raba kayayyaki iri daban-daban, ya ba da taki, ya ba da tallafi na ga mata 100 na jari naira 55,000 da kuma ya ba da keken ɗinki, ya ba da injin faci. Bayan haka ya ba da har da mota da babura duk ya rabar.
Yaushe kenan?
A ranar Laraba ya ba da wannan abu. Gaskiya ni ne ina godiya kuma muna yi masa godiya da yadda ya faɗi zaɓe bai daina raba kayayyaki ba. Kuma na ji wa'ansu 'yan baki da kunu suna ta cara. To ina so ku gane wani abu ɗaya, ita siyasa kai ma naka ka gaya masa ka cewa ya zo ya bazamo, ya zo ya koda gaisuwa ne ma ya gaida ku, kai ba da komai ya zo ya gaida ku ma.
To ai sun ce yana zuwa.
Ha to na ruwanka dan Sabo Muhammad Nakudu ya zo ya raba kayayyaki duk kun bi kun ɗimauce kun gigice. Sannan kuma ba ɗan siyasa ba ne wanda su iyaye gidaje sun saba cewa ba su idan suka yi aka gama siyasa sun gudu ba su ƙara dawowa ba sai kakarta ta dawo. To shi ba haka yake ba, saboda me shine shi ya san mutuncin al'ummarsa kuma iya tare da al'ummarsa, kuma ko bayan ya faɗi zaɓe wannan shi yake nuna mana cewa ba zai guje mu ba kuma iya tare da mu. Kuma wallahi tallahi ina gaya musu wannan bai fara ba ma, wallahi bai fara ba, kuma wallahi tallahi ya su mutu. Sannan kuma ina gaya wa 'yan baki da kunu wallahi su sayi kansa da siyasar hasada da kyashi. Shi yasa za a ga sojan baka wa'ansu daga ciki idan ya haɗu da jinya za ka ga cewa ko asibiti aka je sikanin ma in an je sai a rasa ma wace irin jinya ce. So da me ya sa kyashi da bakin ciki. Ina kiyaye cewa dan Allah dan Annabi sojan baka wa'ansu daga ciki a kiyayi siyasar hasada da kyashi ba mafita bace. Yaya an yi wa mutane aka yi wa waɗanda aka zo aka zakulo su aka taimake su, kai da ya kamata ka yi murna ka ƙara wa mai yi ƙarfi, wanda baya yi ka ce ya zo ya yi abin da ya kamata a yi sasa. Kuma kana cewa wai ko an ɓoye ko wani, to ya ɓoye ya fito da shi, kai kuma ina naku wanda aka ɓoye na baya su fito da shi mana.
Kawu KKRK kenan daga jam'iyyar APC. Kalaman kawun na zuwa ne lokacin da shi ma dattijo Muhammadu Kura Gurum, sarkin yaƙin Mustapha Makama Kyawa, ke miƙa godiya ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa bisa rage farashin taki.
Ko da ba komai Dan Modi ya bayar da taki a ƙasar nan, ya mun gamsu da takin har ga Allah. Dan na daɗe ban zuba taki a gona ta ba, amma a yanzu na zuba takin Dan Modi. Saboda haka kuma nake yaba Dan Modi da ɗauke-ɗauken gwamnatinsa da kuma hinoninsa da kuma wanda ya ɗauka daga kan sakataren gwamnati zuwa kan shugaban ma'aikata, abin da ya mana Allah saka masa Dan Modi.
Amma duk waɗannan ba alkawari ya yi zai gudanar da waɗannan ayyuka a cikin mulkinsa ba, har sai an gode masa kuma da.
Wannan gwamna gwamna ne cikakke, wannan irinsa yanzu a Najeriya ba su da yawa. Saboda haka ni Alhaji Muhammadu Kura nake yaba masa, kuma idan an zo wata tainuwar tamu ta nan gaba, ina da ciyaman ɗina na abarka ɗan albarka wanda ya gaji Alhaji Ibrahim Tijjani Gaya a Alheri da kuma Tasu Soja. Wa'annan samari sun gaje su kwai ciyaman.
Amma jin irin ƙorafe-ƙorafe da ake a kansu kuwa a ƙaramar hukumar ma ba sa iya
Duk wadda ka yawan na barka korafi wallahi dan PDP ne Tasu, kuma ka ji an yi wannan ma korafi ko kuma Bala Chamo.
Ya PDP kaɗai ke kalubalantar.
Wannan wallahi in ba yan PDP ba a ƙasar nan ba ma cewa an yi yunwa. Saboda mu muke magana gidan ridan nan kullum in an ga mu muna ƙarya, to wallahi ana gwamnati a ƙasar nan ba ƙarya ba ce.
Na 'yan jam'iyyar taku da suke kukawa akan batu.
Yan jama'iyyar tamu wa'annan duk yan abasu ne, mu ba wanda yake mu, amma mun tsaya ga Allah, mun tsaya da jama'iyyar mu, kuma mun tsaya daga kan kamsila.
Ba ƙoƙarin gyara suke ba.
Kaga man sani, in dai jama'iyyar APC ce a Najeriya he ta ƙara mulki, ta ƙara mulki.
Muhammadu Kura Gurum kenan daga jam'iyyar APC. Da haka mu karkare da martanin Abba Ziri, sarkin yaƙin Sanata Sabo Muhammad Nakudu, kan wasu da ya ce ya ji suna yi kan rabon kaɓakin arzikin da sanatan ke yi a wannan mako.
Mutanen Jigawa Santarar irin ayyukan da ya na alkhairi a yanzu ma kuma daga wannan ɓangaren da muka ba wa'ancan tsari sun ga abin da yake ai bai dakata ba. Ɓangaren lafiya ba ma wanda kudu bai dakata ba, har yanzu ana nan ana yi da kuka tambaye ɗin suna wannan aiki. Idan ɓangaren ya a ci gaba ɗan ne lawa ɗan ne karas domin ne domin da kansa har yanzu mai girma saka sama man na kudu yana nan yana irin wannan ayyukan nahi na alkhairi. Ai abin a zuciya ke kowa ya sani mai girma saka sama man na kudu, ina faɗa har gobe mai girma saka sama man na kudu da hawan su saka sun kai 60 ko kwana 20 bai ba. Shi ma kira magana cikin cewa na bai ko wata 3 bai kai ba, to shi ko kwana 20 bai ba sai ya fara yin amfani kala kala na mata da na maza.
Don haka mai girma ta ƙasa ma na kudu ɗan shi abin ne a cikin zuci ne, alkhairin ne yake bin a cikin zuciyarsa.
Su Abba, magana da suke cewa su a ba da lokaci a gani wannan canji da suka yi za al'ummar Jigawa ta Tsakiya za su amfana.
Wanda lokaci za mu gani, wanda lokaci za a gani? A'a, ina tabbatar kan cewa canji shi ne zaman kenan an tura su, mutane sun tura su, sun je su an ba su abin a jikin sun saka ba magana kan cewa magana cire tallafin man fetur ba su fito sun yi magana ba, shi ne canjin. Ni ina faɗa har gobe, yanzu ma saka sama man na kuɗi ya riƙa ciwon man na ƙasa da baki ɗaya. An ce za a janye tallafin man fetur, bai yadda ba, bai yadda an ba shi kuɗi ba, wurin sai ciyaman an janye, amma su ko ba an je sun je wannan gurin yau ba su an janye tallafin man fetur ɗin an ba su kuɗi suka ajiye sun kasa cewa komai. A to su fito su ga yan Jigawa Santarar ni kuma ɗan gwamnati Birnin Kudu suke ga Birnin Kudu kan cewa a'a, wannan tallafi da aka ba su da su karɓa su saka a jihunsu ba, amma mu namu fa ba su fito da su karɓa ba, kuma sun jiya duniya kan cewa su ba da yawunsu ba. Za ta yanzu da aka ga ba nan aka janye su aka tura su aka cewa alkhairin ne a ba su lokacin, yau sun zo sun ce ba su yadda ba, ya ka ba su kuɗi da sun yi shiru ba. Yau yana ina? Yau mai girma saka samun mana kuɗi ya zo, ina ƙara faɗa, ya raba wa mata sama da guda 100, ya raba musu naira 55,000 biyar, an kuma sana'a an ba su 55,000 biyar, kowa ya sani a cikin shekaran jiya. An raba injin kekuna, an raba injin keke na mata wajen ɗinki da muke da kansu, an ƙara raba inji na taliya na mata da muke da kansu, an ba manoma taki da muke su zuba a gonakansu. Kuma ina nasu inda aka fara me ya zo yi? Haka wannan abu a zuciya yake, kuma ku ina kiran ku da ku musamman da kai makwabci na, ni na san abin da mai girma sada kama man na kudu ya maka, da kai kuma wancan na dutse lokar gamma, na san abin da mai girma sada kama man na kudu ya maka. Ina kira da ku kan cewa kun ku zo ku faɗa dakun da aka zaɓe ni kawo yanzu ya zo wannan abin da girma sada kama man na kudu alkhairi ne, abin a cikin zuciyarsa yake suna nan tare da kai, kuma ɗan Jigawa ta tare suna nan suna kukan kan cewa baba baba baka ka dawo mai girma sada kama man na kudu.
Abba Ziri kenan, sarkin yaƙin sanatan Jigawa ta Tsakiya. Wannan da haka ne kuma shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin duka na abokan aiki, Aminu Umar Shuwaja, Nura Garba Sani Katanga, injiniya Ayuba Amin Dutse ne sarrafa na'ura. Basiru Ibrahim Garu ke cewa mu haɗa shiri na gaba.